Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce alfahsha, alfahisha. Lam tazhar alfahishatu fi qaumin qat. Babu wasu mutane da alfahsha ta taba bayyana a tsakaninsu, hatta yu'linu biha, hasu wayi gari suna bayyana ta, a san wane gogaggen mazinaci ne, wane gogaggen ɗan liwaɗi ne, wance tacacciyar mazinaciya ce, wance tacacciyar 'yan lesbian ne, kamar yadda yake faruwa a yanzu. An kai wannan matakin, mazinata a bayyane suke, 'yan luwaɗi a bayyane suke, 'yan lesbian a bayyane suke, ga sunan da pages pages ɗinsu. Tun suna ɗora sauti kaɗai ko su yi rubutu kawai, yanzu suna fitowa da fuskokinsu, kowa igansu. Namiji garjejen ƙato ya koma ɗan daudu, ya fito yana maganganu na fitsara, an san garinsa, an san inda ike, babu mai taɓa shi, saboda wai bai saba wa dokar ƙasa ba, ƙasa ta ba shi dama. Ba wanda zai saurare shi, ba wanda zai kula shi. Kuma za ka samu musulmi ne, a musulunci aka haife shi, iyayensa musulmai ne, kuma yana nan a cikin society musulmi, yana ma kuma ɓata 'ya'yan musulmi. Da zarar an kwan biyu aka ga ya tara kuɗi, yana hawa motoci, shikenan sai ya zama abin sha'awa. Wasu ma sai su ga shikenan, bari su shiga, tunda yanzu babu abin da ake asa a gaba illa kuɗi. In dai za a samu kuɗi, to ba a duba ƙazantar hanyar, sai wanda Allah ya kare su. To bayan da za a yi alfasha ta bayyana a tsakanin mutane, a ringa bayyana ta, a san wane wance duk ga ɗabi'arsu, ga irin aikinsu, face sai annoba ta bayyana a cikin wannan al'umma. Wal auja, da cututtuka, allati lam takun madat bi aslafihim allazina madaw, cututtukan da magabatanmu ba su san su ba. Wata cutar ma sai ta bayyana ne za a nema mata suna. Likitocin ma aka je aka tambaye su, za su ce su ma ba su santa ba. Daga nan ne za a je shi kenan a yi gwaje-gwaje, a samu wani suna a saka mata, kamar yadda ya faru akan corona. Kaga sai da ta faru ne sannan aka nemo sunan aka abin nan ɗinta. Ko wannan cutar yanzu ta yaran nan da ta bayyana kwanan nan, kaga ai da yawa ma'aikata asibitin ma ba su san sunanta ba, da yawansu ba su san sunanta ba. Da za ka je ka kira musu sunan ka ce kaza, ba za su san, he sun koma kamus. Saboda in ma an yi ta a baya, to an manta, an manta da ita. Duk da cewa cuta ce sananniya a wasu yankuna kamar Larabawa, da daɗewa sun santa, suna ce mata hunak. To saboda haka cututtuka za su ta bayyana wanda ba a san su ba, sakamakon me? Wannan bijirewar da mutane suke aikata alfahasha yanda suka ga dama, wanda yanzu wannan ya bayyana, kaga dole a yi ta jarrabar mu.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmood Adam.